Wa sallallahu wa sallim wa an'im wa akrim wa tahannan ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan takaitaccen magana ne ko takaitaccen jawabi ne akan abin da yake faruwa da yawan waɗansu masu danganta kansu da ɗariƙar Tijjaniya ko da faidan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, amma su riƙa aikata waɗansu abubuwa wanda suke ganin kamar wannan abubuwan daidai ne, tare da cewa waɗannan abubuwan da suke aikatawa ba su da alaƙa da addinin musulunci, ballantana ma su samu alaƙa da ɗariƙa ko da faidar Shehu radiyallahu anhu min qaribin wala min ba'id. A taƙaice, waɗannan abubuwan da nake nufi a nan su ne abubuwan da waɗansu cikin mutane, a ƙananan mutane, suke mu'amala da su da sunan cewa suna koyi da waɗansu. Shine abin da ya shafi wani abu da ake ce ma kurkura, ko wani abu da ake ce ma shaƙe, ko gasu nan dai da sunaye kala-kala. A dalili na, wato mafi abin ba'isin wannan maganan shine tattaunawa ta da yawan mutane masu mu'amala da irin waɗannan abubuwan, sai su ce maka ai sun ga shehuwa ne yana yi, ai shehuwa ne ma yana kurkura, ai shehuwa ne ma yana shan. Akwai wani abu da ake sawa a baki wanda ake sawa sai ya zama kamar irin akwai wata taba da mutanen yankin kamar Sokoto da sauransu suke mu'amala da ita, ta ganye ce da ake sawa a baki haka, sai a makale ta ana tsotsa har ta ƙare, ta ɗau lokaci. To yanzu an ce akwai wani shi ma ganye da ake mu'amala da shi mai irin wannan, wanda mutum zai sa a baki ya shiru yana ba shi caji, kamar yadda shi ma kurkuren mun sani abu ne wanda yake ba da irin su caji ɗin, zai canja mutum yanayi cikin lokaci. To duka dai wannan wato abubuwa ne wanda a gaskiyar magana, a bincikenmu daidai gwargwado ta hanyar likitoci ya tabbatar da cewa abin nan, wannan abin ƙwaya ne, ma'ana abin wato abubuwa ne wanda suke daidai da abubuwan maye, aka fito da su ta wata hanya. Kuma abu mafi muni shine wato ƙoƙarin cewa waɗansu cikin jagorori an gansu suna irin waɗannan abubuwan, saboda haka kawai shikenan waɗansu da sunan muridantaka, saboda ba a san menene ƙa'idan muridantaka ba, menene ƙa'idan koyi a addini, wa ya kamata a yi koyi da shi, wa ya kamata a bi, me ya kamata mutum ya yi. Kawai shikenan saboda na ga wane, na yadda da kalan tafiyan shi, sunan shi shehu wane, ko kuma a'a dan shehu wane, ko kuma ya fito daga gari kaza, yana aikata abu kaza, shikenan kawai ni ma kawai bigaddin nazari an wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne, kawai shikenan sai mutane su zo su kama yi, kuma a su ci gaba da yaɗa waɗannan abubuwan a matsayin suna ganin daidai ne. To hakikanin gaskiya, duk abin da yake ba daidai ba, laifi a addinin musulunci, to ɗariƙar Tijjaniya ma wannan abin laifi ne. Duk abin da yake daidai a musulunci, a ɗariƙar Tijjaniya wannan abin daidai ne. Saboda mene? Saboda ɗariƙar Tijjaniya ba ta zo da wani abu ƙari ko ɗigo ɗaya daga abin da addinin musulunci ya zo da shi ba. Faidar Shehu radiyallahu anhu ba ta zo da wani abu ƙari ko ɗigo ɗaya daga abin da addinin musulunci ya zo da shi ba. Kuma a ɗariƙar Tijjaniya ba ta rage ko taƙi ɗaya daga abin da addinin musulunci ya isa zuwa gare shi a matsayin daidai su ɗauka cewa wannan abin ba daidai ba ne. Duk wanda ya fahimci ɗariƙa akan wannan tsarin take. Kuma ɗariƙar Tijjaniyan nan da faidar Shehu radiyallahu anhu, wato kana iya cewa wani ɓangare ne na fahimta ƙarƙashin addinin musulunci. Wannan ne ma ya bayi zuwa ga ƙaulin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu: "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu." Cewa idan kuka ji an ce na ce, kaga Shehu Tijjani kenan radiyallahu anhu, wa huwa sahibu dariqati, da kansa yana faɗin cewa idan kuka ji an ce na ce wani abu, ma'ana aka dangana wani abu zuwa gare ni, ya ce to ku ɗau wannan abun ku auna shi a mizanu shari'i, ku auna shi da Alƙur'ani da hadisi da ƙiyasi da mahangar malamai magabata akan wannan abin. In yayi daidai, ya ce shikenan, fa khuzuhu. In kuma kuka ga bai yi daidai ba, ya ce to ku bar wannan abin, wannan abin ba daga ni ba ne, zai zama wato kirkira ne.
Ko kuma a'a, wato gurguwar fahimta ce ta wani ga wannan abin, ya ɗauka haka abin yake. Akwai wani abu watakila wanda ya yi kama da wannan, sai ya zama ya zo ma wani a gurɓace. To Shehu Tijjani kenan radiyallahu anhu wa arda yana gaya mana: idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Ina ga wanda ba Shehu Tijjani radiyallahu anhu, dan kaga yana aikata wani abu a dariƙa, kace a ai shehu wani ke aikatawa. Kaga wani yana harkan mu'amalan yan ƙwayoyinsa na kurkura lokaci bayan lokaci, kace a ai shehu wani na ga yana yi a gari kaza, ko dan shehu wani na ga yana yi a gari kaza, shikenan kawai sai ka zo ka kama yin wannan abin, ka zo ka yaɗa shi cikin al'umman musulmi, bayan cewa wannan abin an tabbatar cewa ƙwaya ne, halaka ne. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya gaya mana: wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku yadda da kanku ku jefa kanku cikin halaka. Kuma duk wanda ya taɓa ganin yadda mabda'in wannan harkan kurkura ɗin yake farawa, ma'ana wanda suke farin shiga cikin wannan harkan kurkuran, irin halin da mutum yake shiga yayin da ya fara mu'amala da shi, farawan farko, matakin farko ko matakin farko farko, ya tabbata wannan abin bugarwa yake yi, halin da yake jefa mutum a ciki bayan halin halaka da halin bugarwa kuma tare har yanzu. To kaga da ka ɗauki wannan abin, ko da misali ƙaddara yadda suke faɗa, bayan kuma mun san ba haka ba ne, ƙarya ne, yadda suke faɗa cewa misali yana maganin kaza, yana maganin kaza, yana maganin kaza, yana maganin kaza, ƙaddara yana yin. To ko yana yin, tunda yana da waɗancan illolin, ɗauke shi, ɗora shi a mizanu shar, ka ɗora shi a mizanin shari'a. Eh, mun ji shikenan an sha yana maganin kaza, za a yi amai da yawa. Dan ni wani ya taɓa yi a gabana, ya amai ya kai cikin baho roba na wanka wanda ake wanka da shi. Wannan ni shahidi ne akan wannan. To misali kaddara za a ce eh, ai haraswa tana da amfani ta wasu yankokin misali, ko dai wani abu makamanci, kaddara takdiran, ka kaddara haka ne yana magani. To kuma illolin da yake yi fa? To in ka ɗauka illolin da yake yi, sai ka auna shi da tambayan wato hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a hadisin Wa'il bin Hadrami, a cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato Tariq bin Suwaidin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan giya da wasu kan sha su riƙe ta domin magani. Shi ma irin waɗannan iskal ɗin da waɗannan abubuwan, kaga a farkon musulunci kenan an zo da irin wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, ita giya baki ɗayanta cutarwa ce, babu magani a cikinta, babu magani a cikinta. Kenan kaga wannan hadisin me ya mana? Ya kulle mana ƙofar wani ya zo da wani abu a lulluɓe illar abin a ce maka ai yana magani. Kuma har yanzu ƙari akan wannan shine, tunda wanda suke mu'amala da waɗannan abubuwan, tsakanin waɗanda ake ganin su jagorori ɗin da tsakanin waɗanda ake ganin mabiya ne da ma kowa, ba mu taɓa ganin wanda wannan ya magance masa wani ciwo da da yake ciki ba. In yana da wata rashin lafiya misali, ba mu taɓa ganin cewa kurkure ko ya sunan ɗayan ne, gum, ko kurkure ko gum da mutum yake sha yayi gum, ya zama wani mahaukaci mahaukaci baya magana. To irin waɗannan abubuwan ba mu taɓa ganin mutum ya sha ya daina wani ciwo ba. Allahumma illa ma idan mutum ya zama addicted, ma'ana idan mutum ya zama ya saba da wannan abun ƙwarai. To in ban da ramewa da lalacewa da bushewa da ƙanjamewa da yin baƙi, ba abin da mutum yake yi a rayuwa. Saboda haka muna nasiha ga mutane a tsakanin waɗanda ake ganin su jagorori, su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su gaya wa mutane cewa wannan abin, mu ba mu ce dole su daina ba in suna da abin da suke ji na daɗi a jikin wannan abin, amma dai wajibi su yi abu biyu. Abu na farko, wajibi ne a cire wannan abin daga danganawa zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya. Misali a ce ai wasu jagororin Tijjaniya ne ko wasu jagororin faida ne suke yi. Wajibi ne a yi wannan saboda amana. Abu na biyu, har yanzu wajibi ne waɗanda ake kallon su a matsayin jagorori kuma suke mu'amala da irin waɗannan abubuwan su gamsar ko kuma su nuna wa waɗanda suke mabiyansu a matsayin cewa wannan abin fa ne daga cikin matsalata ne. Ma'ana a matsayina na wanda ban wuce in saba wa Allah ba, ban wuce in kuskure ba, ni wannan kalan kuskure na kenan.
Amma kar dan abu ya maka daidai da son zuciyarka shikenan kawai kana aikatawa, kana kallon waɗansu suna koyi da kai, shikenan ka ja baki ka yi shiru. Yanzu kaman shekarun baya, kaman shekara 4 baya, akwai wani abu da ake ce mai shaƙe, shi ma na yi mentioning sunan shi a farko. Shaƙe da ake yi, har wani suna aka sa mai wai shaƙen shehu. Sai ka je ka same shi ana sayar da shi a wata 'yan roba, yawanci ana kawo shi ina kyautata da ƙasar Ghana ne, gwargwadon dai binciken da muka yi a wannan lokacin ƙarƙashin Kafilatul Mahabba. Mun yi aiki, mun yi bincike mai ɗan zurfi akan wannan, mun gano cewa kamar wata mata ce asalin wadda ta fara dangana wannan abin zuwa ga haɗa shi da harkan shehu misali. Sai tana da kamfani na wannan abin, watakila tana son shehu, kuma son shehu daban, harkan ɓanna daban, ba su wato kowanne zaman kanshi yake yi. To watakila tana da kamfani, kuma watakila tana ra'ayin son shehu ko na makamanci. Idan aka yi producing wannan abin shaƙen nata, to a jikin sticker ɗin sai a haɗa da hoton shehu a manna. Ba na zaton har yanzu da mutum zai je kasuwanni da ake sai da irin wannan shaƙen da suke shaƙa, wannan tabar da ake shaƙa, ka ga mutum irin shi ya yi zuru-zuru yana hawaye. Angur. In ka sai ɗaya, na biyu, na uku, zai wahala ka sai na biyar a wuri daban-daban baka ga a jikin sticker da hoton Shehu Ibrahim ba. Kaga wannan wato cin amanar Shehu Ibrahim ne, sannan kuma ɓata wa Shehu Ibrahim suna ne. Sannan duk wanda ya dangana wannan, ko da yake suwa suna cewa wai shehu ne yayi ko shehu ya ce ai ba, to amma dai dangana wannan kuma wanda yake wato yake hangen mutanen shehu daga gefe, saboda shehu Allah madaukakin sarki yayi masa jama'a da yawa kala kala. Wanda yake hangen mutanen shehu, musamman matasa masu irin abubuwan timbele ɗin nan, suna dangana kansu da faida, su tara gashi, ai ta abubuwa na sabawa shari'a. To wani da ya ga irin wannan misali kuma ya ga an dangana wannan hoton da harkan shehu, sai ya ɗauka wannan wani abu ne wanda masu dangana kansu zuwa ga wannan shehun su suka yi takassus, wato su suka keɓanta da aikata wannan laifin. To muna so a gane cewa hakika waɗannan abubuwan wallahi kuskure ne a addinin musulunci. Irin waɗannan abubuwan harkan kayan maye ne, harkan kayan ƙwaya ne. Musamman kuma abin da yake mana daɗi shine cewa gwamnati ma yanzu ta tabbatar cewa kurkura ɗin nan maye ce, don yanzu kamawa ake yi. To muna gode wa gwamnati, kuma muna mata fatan alkhairi cikin ta tashi ta yaƙi wannan abin. Amma dai bil akhassi muna gaya wa al'ummar mu cewa su sani ba kowane mutum ba ne dan kaga yayi wani abu za ka yi koyi da shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kadai ne duk abin da yake zama koyi, duk abin da bai ba shi kuma yake zama abin bari a dunkule kenan. Duk abin da yayi zai iya zama abin koyi idan wanda za a yi koyi ne, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma ko shehu wane ne, ko shehu wane ne a duniyan nan, ba zai zama abin koyi akan wani abu da yake aikata ba sai in abin ya zama shi ma koyi yake da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Saboda Annabi kadai Allah madaukakin sarki ya aiko mana, da shi kadai Allah madaukakin sarki ya yi umarni a yi koyi. Saboda haka shi ma shehu bai zama shehu ba sai dan biyayya ga Annabi Muhammadu. Ko shehu waye bai zama shehu ba, malam bai zama malam ba sai dan yana magajin Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin abin da ya gada. Ustazu ne bai zama ustazu ba sai dan yana magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake gadonsa da shi. To kaga ko duk abin da kaga ko shehu wane ko malam wane ko ustazu wane ko sayyadi wane ko sayyada wance da yake yanzu ana yin sayyada sayyada. Jiya nake gaya ma wani dan uwa, muna taron an fito taron maulidi, wani shehi cikin yan uwanmu haka ya zo wucewa, mata suka taso suna ta gaishe shi, kowace a ce sayyada wance sayyada wance. Nace ikon Allah, mu shikenan kullum a cikin mu daga sayyada wance sai sayyada wance, ba za ka taɓa jin malama wance ko ustaza wance ko shaikha wance, mu sai dai sayyada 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 sayyada. To ita ma dai wannan wata zahira ce wadda tana da kalan illolinta munana ƙarƙashin irin waɗannan abubuwan da sauransu. Saboda haka dai a taƙaice muna nasiha ga 'yan uwa cewa su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su bar wannan harkokin su kurkura, su gum, su shaƙe da ire-iren su ma in akwai waɗansu ma, watakila zai yi ma akwai waɗansu wanda sunayensu ne ba su zo mun ba ko ban kai ga ganin masu yin su ba. Su ji tsoron Allah su bari. Idan ba su iya bari ba, to su ji tsoron Allah su gaya wa duniya cewa wannan abin da muke yi wallahi ƙwaya muke sha, daidai muke da 'yan tramol, Daidai muke da 'yan Benylin, daidai muke da masu shan, ya sunan shi, kashin kadangare, wato dai duka ɗan ƙwaya daidai suke da 'yan, ya sunan shi, 'yan sholisho da 'yan komai da komai, su tabbata daidai suke da su. To kuma wannan shi kuma kaga wani abu ne daban. Idan kana aikata laifi a matsayin laifi, kasancewa kaza laifi kake aikatawa, kuma baka dangana wannan laifin zuwa ga ɗariƙa ko addinin musulunci ba, to kaga wannan wato kullun zai fi baka dama zuwa ga kana ganin laifi kake aikata dan ka tuba. Ko wannan ne qadiyan abin da ya shafi sigari, taba, da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tsananta wajen hana shan taba, da cewa ma in mutum na shan taba bai daina ba, kar a bashi ɗariƙar Tijjaniya. Wasu suke ta mamaki, to ya za a ce dukkan mai aikata aikin laifi za a iya bashi ɗariƙar Tijjaniya, saboda ita dama ɗariƙa ce ta da ta abin nan, ɗariƙa ce, hanya ce ta neman gafarar zunubi. Ya ce ai saboda duk mai shan taba, 90% masu shan taba sigari suna ɗauka ba laifi suke ba. To shi kuma Allah subhanahu wataala, ka riƙa aikata laifi kana kallon wannan abin daidai ne, to shi kuma babu laifi kuma kaman wannan. To ballantana ma kuma wai kana aikata kana ganin daidan ne wannan abin, kuma har kana ƙoƙarin dangana wannan abin zuwa ga bari'i da wannan abin a addini, ko ma ka cokan kana aikata wannan abin kana dangana shi zuwa ga addini. Na taɓa samun wani yaro ya tara gashi, irin gashi gashi yaron kana kallon shi ƙazami da sauransu. Ina masa magana, ina masa nasiha, sai da na gama na ɗauka wallahi ya ji abin da na ce. A ƙarshe kawai amsar da ya bani a ƙarshe shine wai ai da shehu wani da shehu wani da shehu suna tara gashi su ma. Sai na ce to da shehu wani da shehu wani da shehu wani suke tara gashi, a ina Allah ya ce kai koyi da su? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ce kai koyi da shi, ko? To ta ilon zai ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana tara gashi, ko misali. To sai ka ce to shikenan, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tara gashi, kai ma da ka tara gashi irin tsarin tara gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka bi, gashin ka irin na manzon Allah ne, tsarin gashin ku iri ɗaya, tsarin bi'a ku iri ɗaya, rayuwar ku iri ɗaya, kai ma kana tsaftace gashin, kana gyara shi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum safe da yamma, hadisin sai da Aisha, ake gyara masa, a wanke mishi, a shafa masa mai, kai ma haka kake yi? Shi a mujarradi a shari'ance, wato mujarradin tara gashi ba za a ce laifi ba ne. To amma ta hanyar dangana shi da wasu jagorori, a ce dan wane yana yi, ko kuma a riƙa ganin wannan abin daidai ne, mutum ya tara din ya bar shi a ƙazance, a lalace da waye da sauransu, to shine abin dubawar. Amma ba wanda ya ce dole kai aski, ba wanda ya ce dole ka tara gashi, yadda kake so za ka yi. To amma ka tabbata addinin musulunci dan tsafta ne, dan tsafta ne. Wannan addinin nazifin addini ne, ko aljanna nazifiya ce. Manzo Allah ya ce ba mai shiga aljanna sai nazif, ma'ana sai mai tsafta, ko? To saboda haka tsafta a cikin addinin musulunci abin so ce. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya, ya ba mu ikon ƙaurace mata ko da daga wa muka ganta. Wala yudawa alimun fil batili, alhaqqu maqbulun wa in min jahili. Ba a bin kowane abin halitta, kowane ne shi abin halitta, akan abin da yake ba daidai ba. Kuma gaskiya ko daga wa ta zo abin karɓa ce, ko da daga jahili ce. Wala yutawu alimun fil batili, ba abin malami komai malintarsa akan abin da yake ba daidai ba, dan shi ma mabiyi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi shi kadai ne abin koyi. Gaskiya kuma in ta zo daga kowaye, wannan gaskiyar abin karɓa ce. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan tafarkin Shehu radiyallahu anhu, wanda shine tafarkin da zai jaka zuwa ga tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiyar tafarki wanda aka yi talbisinsa cikin tafarkin Shehu radiyallahu anhu da sunan tafarkin Shehu, don mu gane gaskiya kuma mu ga ta yadda za mu mu'amalanci gaskiyan, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.